A dafa shi a riƙa sha. Ɗanyen ma ga shi za a iya dafa shi a riƙa sha. Kun gan shi. Kafin gaya muku kowane ganye ne, ya kamata ka kasa kunne, ki kasa kunne, ki ji wani amfani yake da shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu kai tsaye ko su yi mana text message. Yan uwa, a ci gaba da haƙuri da mu, a riƙa ci gaba da mana du'a'i, kuma ana mana uzuri na lokutan da muke bayarwa. Za mu faɗa a baki kuma za mu rubuta a akwatin talabijin da kuke kallo. Don Allah a yi haƙuri, ni naku ne, ku nawa ne, so sai mun yi haƙuri da juna wajen ba da lokaci. Yau cikin ikon Allah abubuwa ne muka zo da shi wanda za ku yi amfani da shi ta hanyoyi da dama, ta ɓangarori daban-daban. Ga yanan dai ganye ne, kun gan shi a leda, busasshen ne wannan, kun gan shi busasshen ne, za a iya ɗiba shi a dafa shi a riƙa sha. Ɗanyen ma ga shi za a iya dafa shi a riƙa sha. Kun gan shi. Kafin gaya muku kowane ganye ne, ya kamata ka kasa kunne, ki kasa kunne, ki ji wani amfani yake da shi. Idan aka sawwara shi, aka saffara shi ta haka, wani amfani zai ba da? Idan aka yi mai haka, aka bi da shi ta nan, aka ɗauko shi aka dafa, wani amfani zai ba da? Ina fatan za a kasa kunne da kyau, a ɗauko abin rubutu a rubuta. Ku taimaki kanku wajen rubuta magunguna. Ba yanzu ake ji muku ba, lokacin da ba irinmu, kullum ilimi ƙara tafiya yake. Ga abu a cikin gidanka amma baka san amfanin shi ba. So idan ka ɗauko abu ka rubuta, ba kai ba, jikokinka ma suka ɗauko wani rubutun za su yi amfani da shi. Shi yasa muke cewa ku riƙa rubutawa. Wannan gari da kuka gani ba garin komai ba ne, garin ganye ne wanda ake amfani da shi. Na farko, kamar wannan kullum bai wuce cokali 2 ba zuwa 3 na cin abinci. Za ka iya ɗiba cokali 1 da rabi babba ko cokali 1 babba, ka zuba ruwa kofi 1, ka tafasa wannan ganyen, ka sha shi da safe kafin ka karya. Kun ga abin da yake amfani. Na farko dai yana wanke maka mutum ƙwaƙwalwa. Dama kuma da safiya ta yi lokacin ƙwaƙwalwa an yi washin ɗinta, to zai ƙara washin ɗin ƙwaƙwalwa. Don Allah ku taimaka ma yara da wannan. Iyaye mata, iyaye maza, don girman Allah ku taimaki yaranku da wannan ganyen. Ya zama to tun safiya suka tashi suka yi brush, suka yi sallah asuba, kafin su tafi makaranta ku dafa wannan ganyen ku ba su su riƙa sha kafin su karya. Za ku taimaka ma rayuwarsu, za ku taimaka kwakwalwarsu da tunaninsu ta ɓangare uku. Na farko, za ku taimaka ma kwakwalwarsu wajen samun ƙarfi. Na biyu, za ku taimaka ma kwakwalwarsu wajen gane abin da za a kwankwaɗa musu a cikin kwakwalwar nan zai zauna. Idan yaro ma yana da matsala a kwakwalwarsa ko tunaninsa, ku dafa wannan ganyen ku riƙa bashi da safe, ya zama masa ada. Bai da tsada, yanzu wannan ₦50 ne. Naira nawa na siye shi? Sorry, naira 100.
Idan ganyen ne za ku je ku ebo, za ku ebo shi ɗanyen shi yana nan, ku busar da shi, a daka shi kamar yadda aka mummurje shi, a riƙa diɗi ba ana dafa ma yaran gida gaba ɗaya, a dafa kamar cokali uku ko huɗu, a zuba ruwa kofi 4, kowa a zuba mai rabin kofi ya sha. Ƙwaƙwalwa za ta yi aiki, za ku ga yadda ƙwaƙwalwa kuma da shi shine cin shan su kafin su sha abinci. Yan uwa, ku taimaka ma 'ya'yanku da wannan ganyen. Ɓangaren yara kenan. Ɓangaren maza, duk wata mace da take fama da dattin ciki da dattin mara, tashin zuciya, ƙwarnafi, abin ga magwas, ku riƙa dafa wannan ganyen kuna sha. Idan an dafa shi a ɗan tsana iya tarfa zuma a sha shi da safe kafin a karya. Wannan ganyen, duk matar da take fama da narkakke ko dunkulallen infection na cikin jiki, infection disease, ki riƙa dafa wannan ganyen ya zama miki ada. Infection zai nemi gurin zuwa. Mutumin da yake fama da basir kowane iri, daga dafa wannan ganyen ya zama maka ada, ɗanyen ko busasshen, za ku yi sallama da shi har idan ka bi ƙa'idojin abin da basir bai so: zaƙi, maiƙo, yaji, sanyi. Idan mutum yana da ciwon suga, ya riƙa dafa waɗannan ganyayyakin, ya riƙa sha kafin ya karya, ya ci gaba, ya ba magana adadi, ya riƙa gwada sugar shi ko ta daidaitu, ya ci gaba da sha, zai taimaka masa wajen zuciyarsa da ƙodarsa. Wannan ganyen ka ci gaba da shan shi ga masu matsanancin ciwon olsa. Rika dafa wannan tin kana sha da safe kafin ka karya. Kowace irin ulsa gare ka, in Allah ya yarda sai ka rabu da shi. Kun san me wannan? Ganyen na'ana'a kenan. Ganyen na'ana'a. Allah shi ba ku ikon gwadawa. Idan kun gwada kun ga yayi, ku kusanar da akarami ya ƙara gayawa, ku sanar da 'yan uwanku makwabta su ƙara nusartarwa. Kuma kar a manta da wannan gida da addu'a da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Shine ganyen na'ana'a, ɗanye da busasshe. Ni ma yanzu nan in na tashi, dama ni ina da shi, amma wannan tun da kawo min akai, zan tashi in je ni ma in dafa shi, ni ma in ci gaba da shan shi, duk da dama ina sha. Musamman na ga wani ya kawo shi ya burge ni, ya ce ya kawo ne talla, na ce to ni kam sai na siya, kuma sai na gaya wa mutane amfanin shi. Na tambaye shi amfanonin shi, wanda ya sani ya ƙara mun, ni ma sai na haɗa da nawa sai na gaya muku. Allah Ubangiji ya datar da mu, a ci gaba da bin mu, ana ƙaruwa da abin da muke faɗa. Ma'assalam.